Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin rayuwarmu a yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatu littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakantar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aimana. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Akan Ƙanwata, wallafar shahararriyar marubuciyar nan Ummu Bashir, wadda yake zuwar muku a wannan channel taku mai suna Arewa Blue. Sunana Umma Aimana, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Ashraf ya saki murmushi cike da farin ciki, he can't believe it. Wai Didat ɗin shi ne take son shi ita ma. Shiga mota ya ɗauki hanyar Abuja cike da nishaɗi. Inna tana ganin Dija ta shigo ta ce, "Ke ina lafiyanki kuwa?" Tsalle ta ta rungume Inna ta ce, "Kunya nake ji, wai yana sona, kuma za mu yi aure." Zaro ido Inna ta yi ta ce, "Wa kenan Dija?" Ƙara rufe fuska ta yi ta ce, "Shi nake nufi mana." Inna cikin mamaki ta ce, "Shi wane? Ko ba shi da suna ne?" A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Sakin Inna ta yi ta ce, "Ke ƙwaƙwalwanki baya aiki ne?" To ina nufin ɗan birni Ashraf. Ta ce, "Ke yarinya nan ba na son ƙarya. Ashraf ɗin ne yake son ki?" Ta ce, "Yo ni ƙarya zan miki? Ai sai ki ta yi." Inna sai mamaki take, wato da gaske ne. To ita dai za ta sa musu ido na kwana 2 ta ga iya gudun ruwansu. Wani irin soyayya ne ke tsakanin Ashraf da Dija mai wuyar fassaruwa, da ƙyar yake kwana 2 bai ganta ba. Tabbas son ta ya yi mishi illa, yana son ta kuma ita ma tana son shi. Sai da yawa sai dai ta yi ta yi mai shirmenta, yana dariya, ko ya dinga ɗaukar ta pictures tana dariya, dan yana hana ta yin kwalliyar nan ta mahaukata. Ita kuma yana burge ta, iya magana, iya dressing, ga kyau, dan Ashraf kyakkyawan gaske ne. Samarin ƙauyen sai haushi suke ganin ta ƙi su, ga kuma shi Ashraf kyakkyawa ne. Duk abin da ke faruwa, Yaya Bilal bai sani ba, tunda ba zama yake a gida. Sai dai Ashraf ya je garejinsa su gaisa. Sau da yawa yana mamakin menene yake kawo Ashraf sosai. An ɗauki tsawon wata ɗaya a haka, sai soyayya suke. Ranar weekend ne Ashraf ya zo ƙauyen. Dija na gani a ɗaki sai faman shafa powder take. Inna da ke tsakar gida ta ce, "Idan kin gama fentin fuskar taki sai ki fito. Ashraf na jiran ki." Can sai ga ta ta fito, ta yi kyau, fuskar nan an yi ɗige-ɗige, sai dai bata sa jan baki ba. Wani lace ne a jikinta pink, sai ɗan ƙaramin hijab black. Ƙarasawa ta yi tare da yin fari da ido ta ce, "Na yi kyau ko?" Murmushi ya ce, "Sosai ma Didat, kin yi kyau." Tsalle dai cikin murna. Ɓata rai ya ce, "Amma na ce miki ba na son kina tsalle ko? Ke yanzu fa kin girma." Da sauri ta ce, "Na daina to. Amma dai baka yi fushi ba ko?" Ya ce, "No Didat, but ki daina kin ji?" Ɗaga kai ta yi alamar to, sannan suka fita waje, don a yau yana son zagaye ƙauyen, 'cause yana ba shi sha'awa. Kasancewar lokacin damina ne, ko ina ya yi kore shar, gwanin ban sha'awa, sai ƙanshin ƙasa ke tashi, don ba a jima da ruwa ba. Suna tafe suna ɗan hira, duk yawancin maganar ta shirme ne, biye mata kawai yake yi, yana mamakin kanshi. Wani lokacin ganin shi ɗan masu kuɗi, amma yana soyayya da 'yar ƙauye, kuma yarinya, sannan kalli yadda yake yawo a cikin ƙauye. Dija ce ta hango wata yarinya, da sauri ta nufi gurin, ta ce, "Wa na kama, shegiya mai kan kwakwa?" Da sauri yarinyar ta yi yunƙurin guduwa, ai Dija ta riƙo ta ta ce, "Yau sai na yi ƙuliƙulin kubura da ke, mai kama da mayya." Ashraf ne ya ce, "Ki ƙyale ta mu tafi." Ta ce, "A'a, sai na yi maganin ta yau." Tara fuska ya ce, "Ki zo mu tafi na ce, ko ba kya ji na ne?" Taɓe baki ta ce, "Zan kama ki ne." Abin da ya ƙara bata haushi shine yadda yarinyar ke ta kallon Ashraf. Ta ce, "To kur ya fi ƙarfinki, da Allah wuce kafin in zabga miki mari." Ganin tana ɓata mai lokaci sai ya riƙo hannunta suka tafi. Ai sai santsin gurin ya ja su suka faɗa a taɓo. Gaba ɗaya kayansu sun ɓaci. Cikin zafi ya miƙe tsaye ganin yadda ya ɓaci. Allah ya sa ma ba mutane sosai da ya ji kunya. Tsaki ya kawai ya juya zuwa gidan su Dija. Bin shi ta yi a baya. Inna na ganin Ashraf ta fara salati ta ce, "Oh ni Hadizatu lafiya? Me ya same ka?" Ran shi duk ya ɓaci. Bai ce komai ba sai ga Dija. Nan Inna ta tambaye ta. Gyara zama ta yi ta ce, "Santsi ne ya kwashe mu inna, muka tafi su sai a taɓo." Haushi duk ya cika shi.
Inna ta ce, "Kin ci gidanku, yanzu kika sa Ashraf ɗin ya faɗi?" Ta ce, "Gaskiya Inna, sai mun kai ki makarantar yaƙi da jahilci." A fusace ta ce, "Uwarki za a kai ni, bace min da gani." Dariya ta yi shige ɗaki don cire kayan. Haka Inna ta sa Ashraf a gaba akan dole ya yi wanka. Da ya so tafiya haka nan, dan Dija ta ɓata mai rai. Wanka ya yi, Allah ya sa yana da wani kayan a mota, sai ya canja. Haka ya yi ta rawar sanyi ga mura, sai atishawa yake. Ko sallama ba su yi da Dija ba ya tafi.
Lokacin da ya isa gida, Momi ta ga yanayin shi, nan ta fara tambayar shi ya aka yi, ina ya je, kuma wannan murar fa, dan ta ga lafiyar shi ƙalau da safe. Bai wani tsaya ɓoye-ɓoye ba, ya sanar mata cewa akwai yarinyar da yake so. Cikin farin ciki ta tambaye shi wace ce yarinyar, kuma 'yar waye a Najeriya. Nan ya faɗa mata sunan ƙauyen su Dija da aikin yayanta. Cikin firgici Momi ta tashi ta ce, "Kana nufin 'yar ƙauye kake son aura?" Ya ce, "Eh Momi, me ya faru?"
Tsaki ta yi ta ce, "Kullum ni burina ka auri wayayyar mace, 'yar mai kuɗi, ba wai ƙaramar yarinya ba, 'yar ƙauye talakawa. Ina sam hakan ba zai yiwu ba." Kallon ta yayi, idanun shi jajur, ya ce, "Mommy, please don't say that. I really love her." Cikin ɓacin rai ta ce, "Ashraf ne kake faɗa ma cewa kana son wata? To bari in faɗa maka, tun wuri ka cire ta a ranka." Tana faɗin haka ta bar bedroom ɗin. 'Cause daman har ɗaki ta biyo shi. Gaba ɗaya ya rasa me ke masa daɗi. Haka ya kwana cikin damuwa. Washe gari ya je ya samu Anty Mira da ke zaune a backyard, kasancewar weekend ne ba aiki. Tana zaune tana danna system. Ni ko Ummu tana zaune tana danna system. Tana ganin shi ta ajiye system ɗin gefe ta ce, "My brother, are you okay?" Zama ya akan grass carpet ɗin da ke gurin ya ce, "I am not okay, Aunty Mira, please help me. Ki yi wa Mommy magana please." Ta ce, "What happened?" Nan ya faɗa mata yadda suka yi da Mommy. Ta tausaya ma ƙanin nata ganin ya faɗa tarkon soyayya. Gashi Mommy na son bashi matsala. Haƙuri ta bashi, sannan ta ce za ta nemo mai mafita. Ɓangaren Dija kuwa, ganin kwana 2 Ashraf bai zo ba, sai ta fara damuwa. Tana tunanin ko yana fushi da ita ne. Sai ta zauna ta yi ta tunani har yayanta ya gane. Da ya tambayi Inna, sai ta faɗa mai batun soyayyar Dija da Ashraf. Ya yi mamaki don bai taɓa kawo wani abu ba, kuma ya yi farin ciki don ya lura Ashraf na da halaye na gari wanda zai sa ya bashi Dija, kuma yana da nutsuwa, ya san zai kula mai da ƙanwar shi, ya kuma amince da shi. Bayan ya bar gidan ne ya nufi gareji, yana zuwa ya fara bawa su Kabiru labari, su ma sun yi farin ciki. Faiz ne ya ce, "Amma kana ganin ba wani matsala ko?" Dariya ya ce, "Idan ma da matsala ba zan ɗauka ba, don akan ƙanwata zan iya yin komai in har bai kauce ma hanyar addini ba." Kabir ya ce, "Gaskiya amana ce a gare ka, mu kuma muna taya ka riƙe amana, muna bayan ka." Bilal ya ce, "Akan ƙanwata na haƙura da farin ciki na, akan ƙanwata muke rayuwa a ƙauyen nan domin farin cikinta, kuma akan ƙanwata na yi alƙawari zan sa ta farin ciki." Duk murmushi suka yi, inda Faiz ya goge ɗan guntun hawayen shi. Ashraf na bedroom ɗin shi, Anty Mira ta shigo cikin riga da wando, ta yi rolling ɗin veil a kanta, ta saka wani sunglass. Murmushi ta yi ta ce, "Brother, ka shirya, yau ina son ka kai ni in ga ƙanwata kuma in-law ɗita." Murmushi ya yi don rabon da ya ji farin ciki tun bayan ya fito gidan su Dija har suka zame a ƙasa. Shiryawa ya cikin farar shadda, ya yi kyau, kan shi ba hula, sai dai sam baya son irin shigar da antin shi ke yi. Gashi gidan surukai za ta je, but babu daman ya yi mata magana, yanzu sai ta ma fasa zuwa. Faɗa ma Momi cewa suka yi za su wani kamfani na babansu don su duba gurin. Da misalin ƙarfe 2 na rana suka isa ƙauyen. Direct gidan su Dija Ashraf ya nufa. Bayan ya yi parking ne suka fito tare da yin sallama suka shiga gidan. Dija na zaune tana aikin nata, wato tunanin Ashraf. Inna ko kula ta ba ta yi dan har ta gaji da mata magana. Ganin Ashraf ya shigo tare da wata kyakkyawar mace ya sa ta miƙe tsaye da sauri ta ce, "Ashraf, kai ne?" Murmushi ya yi mata, inda Inna ta shimfiɗa musu tabarma suka zauna, sannan suka gaisa. Anty Mira sai kallon Dija take yi, kamar ta san fuskarta. Ashraf ne ya gabatar musu da Anty Mira, suka ƙara gaisawa. Sai lokacin kuma Dija ta fara jin kunya. Nan ya nuna ma Anty Mira Dija a matsayin wacce yake so. Ta yi mamaki sosai ganin yarinya ce sa'ar Hana, wai Ashraf yake so. Ai ko Momi idan ta ganta ba za ta yarda ba. Yaya Bilal ne ya shigo gidan, Anty Mira na ganin shi ta miƙe tsaye. Cikin razana da firgici ta nuna shi da yatsa ta ce, "Malik, kai ne?" Cike da ruɗani ya ce, "Mira, ke ce a gidanmu? Me kike yi a ƙauyen nan?" Cikin tashin hankali ta ce, "Gidanku ne?
Kana nufin Dija ƙanwarka ce? Eh, ƙanwata ce, ya ce da ita. Dukansu kallon su suke, ba su san me ke faruwa ba. Cikin zafi Mira ta ce, Ashraf, daga yau ba kai ba yarinyar nan. Ko ita kaɗai ce ta rage mace a duniya, ba za ka taɓa aurenta ba. Cikin firgici ya ce, "What do you mean? Wai me ke faruwa? Do you know him?" Duk ya jero mata tambayoyin. Cikin tsananin mamaki da tashin hankali Bilal ya ce, "Ashraf, ita yayarka ce?" Amsa mai Ashraf ya yi, ba ƙaramin mamaki Bilal ya yi ba. Cike da takaici ya ce, "Daga yau ba na son ka ƙara zuwa gidan nan, kuma na raba ka da Dija, ba kai babu ita." Da sauri Ashraf ya riƙe hannun Bilal, idanuwan shi jazur, sai ya ce, "Ka taimake ni, kar ka raba ni da ita. Wallahi Dija ita ce rayuwata. I can't live without her. Please." Fuske hannun shi ya cikin zafi ya ce, "Get out of my house now." Ya nuna mai hanyar fita. Anti Mira ta ce, "Ba sai ka kore mu ba, amma ina son ka sani Ashraf ba zai taɓa auren ƙanwarka." Jan hannun Ashraf ta ce, "Let go, na faɗa maka ba za ka taɓa auren ta ba." Ƙwace hannun shi ya ce, "Let go of me. Waye ne shi? Kuma meye dalilin da yasa kike faɗin haka? I just want to know what is happening." Ya ƙara cikin damuwa tare da kallon Dija wacce ta daskare a gurin tana tunanin ko me ke faruwa. Bilal cikin zafi ya ce, "You will never understand. Just get out of my house." Tsaki Mira ta yi ta ce, "Wannan ai ba gida ba ne, sai dai gidan kaji." Tana faɗin haka ta fita. A fusace Bilal ya riƙe hannun Ashraf ya kai shi har waje yana cewa, "Idan na ƙara ganin ka a ƙauyen nan da sunan ka zo gurin ƙanwata, to za ka ga abin da zan maka, domin a kan ƙanwata ba zan jure ba." Ya ja tsaki ya rufe ƙofar gidan. Ashraf kamar zai yi kuka, idanuwan shi jajur, da ƙyar ya shiga mota, ko driving ma ya kasa yi. Sai Mira ce ta yi driving, ita ma dauriya kawai take yi. Bilal na shigowa, Inna ta ce, "Na riga na gane me ke faruwa, yanzu kuma na gane ko wane ne Ashraf. Shi yasa na yi shiru don zuciya na wani iri yake min, amma na yarda da ƙaddara." Ta share hawayen da suka zubo mata. Dija kuwa da ke tsaye da ƙyar ta ce, "Yaya na, wace ce wannan matar da ta shigo? Kuma me yasa za ka ce wai kar Ashraf ya ƙara zuwa gidan nan bayan ka san yadda muke son juna?" Tsawa ya daka mata ya ce, "Ba na son tambaya, kuma daga yau na raba ki da shi, ba za ki taɓa auren shi ba." Wani irin ihu Dija ta yi ta ce, "Wayyo Allah na, na shiga uku na lalace, yaya na kar ka ce haka." Ba zai iya jure jin kukanta ba, kawai sai ya bar gurin. Ɗaki ya shiga ya kulle tare da zama a ƙasa, ya riƙe kanshi yana girgizawa. Abin da ya ɗaure min kai shine ganin yana hawaye. Dija kuka ta saki ta ce ma Inna, "Dan Allah Inna ta, ki ce ma yayana kar ya raba ni da Ashraf. Ina son shi kuma ina son in yi aure in je birni, in dinga hawa mota da gidan bene." Share ɗan guntun hawayenta Inna ta yi ta ce, "Gaskiya Dija, abin da kike so ba zai taɓa yiwuwa ba. Ki bar maganar Ashraf. Kin ji ‘yar nan?" Miƙewa tsaye ta ce, "Ni wallahi shi nake so, wayyo na shiga uku, wayyo Ashraf." Lokacin da suka isa gida, suna shiga falo suka tarar Momi tana kallon news. Tana ganin yanayin yadda suka shigo, sai hankalinta ya tashi. Cikin ruɗewa ta fara tambayar Mira me ke damun su. Da ƙyar Mira ta ce, "Shin Momi, ko kin san wane ne Ashraf yake son aura?" Girgiza kai ta yi ta ce, "A'a, wace ce? ‘Yar wani mai kuɗin ne?" Kamar Mira za ta yi kuka ta ce, "Momi, ki bar maganar wani mai kuɗi. Idan da mai kuɗi ne kawai da sauƙi. Ba kowa ce yarinyar yake so ba, illa ƙanwar Malik Nasir. Ƙanwar Malik Nasir, Khadija, zuri'ar Alhaji Rufa'i." Tana faɗin haka ta fashe da kuka mai ƙarfi. Miƙewa tsaye Momi ta yi da sauri yayin da wani irin jiri ke ɗibanta. Sai a lokacin ne Ashraf ya gano dalilin da ya sa Mira ke faɗin mai haka. Shi kansa ya firgita kuma ya yi mamaki ba kaɗan ba. Cike da baƙin ciki Momi ta ce, "Kana hauka ne? To wallahi ba za ka taɓa aurenta ba. Daga yau ka rabu da ita. Ko da ko ita ce autar mata, to wallahi ba zan taɓa yarda ka aure ta ba." Idanun shi jajir ya ce, "Momi, me yasa za ki hana abin da Allah ya halatta? Akwai aure tsakanina da ita. Me yasa za ki ce haka?" A fusace Mira ta ce, "Are you out of your sense? Momi kake faɗa ma haka?" Momi ta ce, "Ki bar ni da shi. Idan shi ba shi da zuciya, mu muna da shi. Ka rasa macen da za ka aura sai zuri'ar Alhaji Rufa'i, ya ga Alhaji Nasir da Hajiya Maimuna, to wallahi ko za ka mutu ne ba za ka taɓa aurenta ba." Cikin wani irin hali ya ce, "Mommy, please save my life. I swear I can't live without her. Mommy, ina ƙaunarta." A fusace ta ce, "Yaushe ka zama haka ne? Yanzu ni kake faɗa ma ba za ka iya rayuwa idan babu wata mace ba? To wallahi ba zan yarda ba. Just get out of my sight.
Upstairs ya nufa, zuciyar shi na wani irin mai zafi. Yana zuwa ya shiga toilet ya sakar ma kanshi shower, ko ya ji sanyi. Bayan ya fito, kawai ya zauna sai tunani yake yi. Cikin sati biyun nan, ta ɓangaren Ashraf da Dija suna cikin wani irin hali ne. Ita kullum cikin kuka take da roƙon yayanta akan ya amince da Ashraf, amma sam ya ƙi kula ta. Ashraf ko na cikin damuwa sosai. Haka Salim zai yi ta bashi haƙuri, amma shi gaskiya ba zai iya haƙura da Dija ba, ko sai ne mata wani irin so ne ba kaɗan ba, kuma a shirye yake ya aure ta. Baya jin tsoron wani abu. A yau ya yi shirin zuwa ƙauyen su Dija, don gaskiya yana buƙatar ganinta. He really missed her. Sanye yake cikin wani riga navy color da wando black. Ya yi kyau sosai, sannan ya sa sunglass. Lokacin da ya sako downstairs, ya tarar da Mommy a kicin. Gaishe ta kawai ya yi. Amsawa ta tana tambayar shi ina zai je. Ofis kawai ya ce mata zai je. Suka yi sallama ya tafi. Dija na zaune kan turmi tana wasa da wani zoben azurfa da Ashraf ya bata. Su Mairo ne suka biyo mata zuwa Islamiyya. Tsaki dai ta ce, "Kai, yau ba zan je ba." Lantana ta ce, "Hala har yanzu tunanin ɗan birni kike yi. Ai da ni ce da guduwa za mu yi da shi. Mu je can birni mu yi auren mu. Muna hawa mota muna zuwa gurin shan abin nan mai daɗi." Tsaki Mairo ta yi ta ce, "Ke fa banza ce, yo wallahi in ni ce ba guduwa da za mu yi. Roƙon iyayenmu kawai za mu yi, idan sun gaji, ai za su yarda su yi mana aure." Dija da ta gaji da jin surutunsu ta ce, "Kun ishe ni fa, kawai ku tafi Islamiyya. Daga nan ku karɓo min kuɗina da na ba Indo bashi, idan kuma ta ba ku, ku yi mata shegen duka." Ni bayan tafiyarsu ne Inna ta fito daga ɗaki cikin shirin fita ta ce, "Hala dai ba za ki Islamiyyar ba ne?" Kawar da kai ta gefe ta ce, kawar da kai gefe ta yi bata ce komai ba. Inna ta ce, "To ni dai zan je dubo yaron gidan Larai da ya ƙone, sai ki kula da gidan." To kawai ta ce mata, sannan Inna ta fita. Tana zaune ta ji ƙarar mota a waje, ai da sauri ta fito, motar Ashraf ce ta gani ya yi fakin tare da fitowa. Hawaye ta fara lokacin da ta gan shi, shi ko cike da farin ciki ya ƙaraso kusa da ita ya ce, "Idan kuka za ki yi sai in tafi." Da sauri ta fara share hawayen ta ce, "Yo ba kai ba ne sai yau ka zo?" Handkerchief ya miƙa mata, ta share hawayen, ya ce, "Ba na son kina min asarar hawaye, kuma kin san halin da ake ciki." Turo baki ta yi ta ce, "To me yasa ba za ka zo ka ba yaya na haƙuri ba? Ai zai haƙura. Kawai ka tafi ne ka bar ni?" Da sauri ya ce, "Ba zan taɓa tafiya in bar ki ba. Duk wuya duk rintsi muna tare." Nan dai suka ɗan yi hira, duk shirme take faɗa mai, shi kuma ya biye mata yana ta dariya. Daga baya ya bata wasu jakunkuna cike da chocolate, biskit da sweet, suka yi sallama ya tafi. Lokacin da Inna ta dawo, Dija ta faɗa mata ta nuna mata abin da ya kamata. Inna duk da bata son Dija da Ashraf, amma tana son Ashraf ɗin, don yana da halaye masu kyau, kuma da gaske yana son Dija. Dija ta ce, "Inna, don Allah ki ce ma yayana ya yi haƙuri mu yi aure da Ashraf. Kin ga ke ma sai mu tafi tare kuma a mota." Inna ta ce, "Shirman banza, yau an faɗa miki haka ake auren? Idan kuma mota ne ban so fa? Idan kuma mota ne ban so." Ta ce, "To kar ki so, ke dama ba a miki gwaninta ai." Ta ce, "Auren Ashraf ne dai ba za ki yi ba." Kamar ta fashe da kuka ta ce, "Ai yayana na so na, zai kuma yi mana aure." Shigowa gidan ya ce, "Inna, me kike ma ƙanwata?" Ai nan Inna ta faɗa min abin da ke faruwa. Ya ce, "Ai Dija ta shirya Ashraf a zuciyarta, dan ba za ta aure shi ba." Kuka sosai Dija ta fashe da shi ta ce, "Yayana, ka faɗa min me yasa da kana son Ashraf, to menene ya yi maka yanzu?" A fusace ya ce, "Ba za ki aure shi ba na ce, kuma ba za ki taɓa sanin me yasa na ce hakan ba. Idan kuma ya sake zuwa ƙauyen nan, zan yi maganin shi ya bar gurin." Kuka sosai Dija ta ƙara fashewa da shi. Inna ta ji tausayinta sosai. Haka Ashraf ya ci gaba da zuwa ƙauyen yana kuma ba yaya Bilal haƙuri har ya samu nasara. Ya haƙura, ya ce ya yarda a yi auren, don dama shi yana son Ashraf ɗin. Halayyar shi yana burge shi, ya tabbata zai riƙe mai ƙanwar shi da kyau, kuma ya yarda da irin son da yake ma Dija. Dija da Ashraf ba ƙaramin farin ciki suka yi ba, inda Ashraf ke ta tunanin ta ina zai tunkaro su Momi da maganar cewa bai haƙura ba, kuma za su yi aure. Salim ya samu ya ba shi shawara, tare suka je har gidan Dadi, ƙanin mahaifin Ashraf ɗin kenan. Sun ci sa'a dan yana gida bai fita ba. Bayan sun gaisa ne suka ɗan yi hira akan dai labarin duniya. Bayan nan ne Salim ya faɗa mai abin da ke tafe da su. Sannan Ashraf ya faɗa mai komai har da ko wace ce Dija. Kuma Dadi ya yi farin ciki sosai, don haka ya ce kar su damu, zai je ya samu Mummy da magana, sannan kuma zai je da aminin shi su nema mai auren Dija, nan haka kar ya damu sosai. Ya yi farin ciki da wannan, suka yi sallama suka tafi. Salim
To masu sauraro, Duka-duka abin da ya sawwaka kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai ku dakace mu zuwa shiri na gaba. Assalamu alaikum.